ألقيت بين يديك السيف والقلم، أرجو رضاك الذي أعلو به القمم. أنت.
Assalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da saduwa a wannan lokaci mai tarin albarka a cikin wannan shiri mai farin jini na auratayya. Ne muku sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau ma kamar kullum ga tambayoyinku za mu karanta da izinin Allah. Malam zai amsa tambayoyinku da kuke yiwa a cikin wannan shiri mai albarka. Malam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mai tambaya na farko da na biyu kusan shigin iri ɗaya ce. Idan muka dunkule su sai mu saurari amsar. Ya ce akwai adadin matan da mutum ya kamata ya aura a nan duniya, su ne guda huɗu. To ala gafarta malam, idan an je aljanna shin adadin mata na mumini sukan yi nawa?
Alhamdulillah wa salatu wa salamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Allah ya kai mu aljanna, shine babban aiki. In ba ka shiga aljanna ba duk wannan lissafin ba za a yi ba.
Allah gafarta.
Allah ta'ala ce a cikin aljanna akwai ma la ainun ra'at, akwai abin da ido bai taba gani ba, wala uzunun sami'at, kunne bata taba ji ba, wala khatara ala qalbi bashar, bai taba darsuwa ma a tunanin wani zai samu ba. To kaga ashe kenan akwai abubuwa da yawa aljanna. Akwai zaujatan da za a ba kowa mata biyu, asali kowa mata biyu za a ba shi a aljanna. Amma kuma za a yi ƙari. Akwai wanda Allah Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya shahada za a aura masa mata 70.
To wane mutum?
To kaga aljanna ai ba dokar huɗu ko biyu ko uku ko ɗaya ko kaza. Ita aljanna wata rayuwa ce ake son a yi ta wacce ta bambanta da irin rayuwar duniya. Shi yasa abubuwa da yawa a duniya zaka ga haramun ne, amma aljanna sai ka ga halal ne. Wasu abubuwan kuma a duniya akwai takura, aljanna sai ka ga babu takura. Saboda haka kawai fatan da zaka yi, ka tashi kai aikin da zai kai ka aljannar.
Shikenan.
Annabi alaihi salatu wasallam ya ce man khafa adlaja wa man adlaja balagal manzila.
Allahu akbar.
Ala inna sil'atallahi ghaliya. Ala inna sil'atallahi aljanna.
Allahu akbar.
Ce wanda ya ji tsoro ya firgita to ya buga sammako.
To.
Wanda ya buga sammako zai kai ga muradi. Yace ku saurara, hajar Allah ita ce aljanna, hajar Allah kuma tana da tsada.
Allahu akbar.
Sadaka nawa ne matan aljanna? Akwai zaujan, mata biyu wanda suka zo a cikin suratu Ar-Rahman, sannan akwai kuma ƙari har 70 ga wanda har kuma zuwa masha Allah ya dangana ga abin da Allah ya yi da kuma inda ya ajiye shi da kuma abin da zai abin da, amma dai babu ɗaya biyu aka ci.
To Allah ya datar da mu. Ya ce idan mutum ya aure fiye da huɗu, ko sun mutu ko kuma sun rabu, to shi za su iya haɗuwa shi ma a cikin aljanna?
Dama abin da ya zo a hadisi, matar da ka mutu tare da ita bata auri wani miji bayan ka ba, to in ka shiga aljanna za ku shiga tare.
Allahu akbar.
Wallazina amanu wattaba'atuhum zurriyyatuhum biimanin alhaqna bihim zurriyyatihim wa ma alatna alaihim min shay kullu imri'in bima kasaba rahin. Saboda wanda ya zamo wato yayi imani sannan zuriyarsa, matansa da 'ya'yansa da suka bi shi a baya, to Allah ya ce zan shigar da su mashigar da na shigar da su ma iyayen. Wato sai zama in an je lahira kenan kaga za a kasu kashi huɗu.
Haka.
Akwai mijin da ya aikin aljanna, matarsa ta yi aikin aljanna, su biyun duk 'yan aljanna ne.
Haka.
Kamar Annabi Zakariya da matarsa da Allah ya ce wa aslahana lahu zawja innahum kanu yusari'una fil khairati wa yad'unana raghaban wa rahaba wa kanu lana khashi'in.
Allahu akbar.
Sannan akwai wanda da mijin da mata duka sun yi aikin wuta.
Ya salam.
Kamar tabbat yada abi lahabin wa tabba ma aghna anhu maluhu wa ma kasab sayasla naran zata lahab wa imra'atuhu hamalatal hatab. Kaga nan da matar da mijin duka sun yi aikin wuta, wuta za su tafi tare.
Ya salam.
Sannan akwai kuma inda miji ya yi aikin aljanna, matarsa ta yi aikin wuta, kamar Annabi Nuhu da Annabi Lutu sun yi aikin aljanna, amma matansu fa khanatahuma falam yughniya anhuma min Allahi shay'a wa qila dakhulan nara ma'a ad-dakhilin.
Ya salam.
Sannan akwai kuma inda miji ya aikin wuta, matarsa ta yi aikin aljanna, kamar Fir'auna da matarsa Asiya bintu Mazahim. Kaga Fir'auna dan wuta ne, ita kuma Asiya ai aljanna ce. Har ta ce rabbi bini li indaka baitan fil janna wa najjini min fir'auna wa amalihi wa najjini min alqawmi zalimin. So kaga Alqur'ani ya ba mu misalin inda za a samu miji da mata Dukansu nagari, inda za a samu miji da mata dukkaninsu ba nagari ba, inda za a samu miji nagari matarsa ba ta gari ba, ko a samu mace ta gari mijinta ba nagari ba. In an je a lahira za a yi wannan hukuncin.
Allahu akbar.
Saboda haka matar da ka rasu da su, misali mutum ya auri mata huɗu sai suka rasu, ya auri wasu ko ya saki wasu, to duk waɗannan mata idan ba su yi aure ba kuma suka zama 'yan aljanna, kuma shine mijinsu na ƙarshe, kuma duk suka shiga aljanna, to duk za a tattara su ƙarƙashin wannan wato mijin, a canza musu fasali.
Allahu akbar. Haka. Allahu akbar.
Inna an sha'ana hunna in sha'a faja'alnahunna abkara.
Faja'alnahunna abkara.
Kaka ce to ai gajeriya ce, ko tsohuwa ce, ko mummuna ce, ko baka ce, ko ta haihu da yawa, ko ta yi a'a.
Haka.
Allah ya ce ƙirƙira sake sabunta su zan yi su dawo 'yan mata.
Allahu akbar. To Allah ya datar da mu, Allah ya mana muwafaƙa. To malam, ko da saki ya raba tsakaninsu?
Ko saki ya raba, in dai ba wata gama iddata na uku ba, yadda ba za ta yi masa takaba ba. Shi yasa aka ce ai matar da bata yi, shi yasa matan Annabi alaihi salatu wassalam ai ba su yi takaba ba.
Haka.
Saboda Allah ya ce wa azwajuhu ummahatuhum. Kaga su iyayen mu'mine ne, kaga ba wanda ya isa ya aure su a duniya kenan, tunda iyaye ne ga mu'mine.
Wane mutum?
Kuma ya ce wala tankihu azwajahu min ba'dihi abada, har abada kuka aure matansa.
Wane mutum? Abada.
To dama mace in mijinta ya rasu za ta yi takaba ta wata 4 da kwana 10. To in ta yi aure shikenan su rabu da wannan mijin ko a lahira. Yanzu kawai Ummu Darda'i as-Sughra, bayan Abu Darda'i ya rasu, sai Muawiya bin Abi Sufyan ya aiko ya ce yana son zai aure ta.
Allahu akbar.
Sai ta ce gaskiya ita ta ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi hadisi, ko mijinta ne ya rawaito hadisin, cewa mace za ta tashi da mijinta na ƙarshe alƙiyama, da haka ita ba za ta yi aure ba, tana son ta tashi da Abu Darda'i.
Allahu akbar. Allahu akbar.
To sai shi ko Muawiya ce mata to tunda da sauran ƙuruciyarki to ki shagala da ibada, kada ki je kuma son zuciya ɗauke ki, kina ƙuruciya, shekarunki bai wuce na aure ba, kuma kin ƙi ki auren, kuma ki je ki shiga wani harka daban.
Yawwa. Haka. Allahu akbar. To Allah ya datar da mu. Da fatan mai wayannan tambayoyi sun ji amsoshin da malam ya riga ya faɗa. Mai tambaya ta gaba yana tambaya ko tana tambaya. Allah gafarta malam, mun ji a cikin malamai suna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana kusantar iyalinsa a dare ɗaya. To shin mutumin da yake da irin wannan yanayin ta sha'awa ko ƙarfin sha'awa zai iya zagaya wa iyalinsa, ko kuma waccan hususiyya ce ta manzon Allah?
Ita mu'amalar iyali kashi uku ce.
Na'am.
Akwai ka raba kwana, ko ce ka bata ranarta.
Haka.
Raba kwana zai zama kwana ɗaiɗai ko kwana biyu biyu ko uku uku ko huɗu huɗu ko biyar biyar ko shida shida ko kwana bakwai. Kamar yadda Ummu Salama lokacin da Annabi alaihi salatu wassalam ya aure ta sai ya kwana 3 tunda bazawara ce, ya zo zai fita sai ta tsaya a bakin ƙofa. Sai ce in ne miki kwana 7 duk ragowar mata na ma sai na musu kwana 7.
Allahu
Shi kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana raba kwanaki, tunda ya ce tunda ya mata kwana 3, budurwa ita ake mata kwana 7 in ka auro ta kana da wata matar, ita ko bazawara a yi mata kwana 3. To da aka yi kwana 3 sai ta tsaya a bakin ƙofa, sai Annabi alaihi salatu wasallam ya ce in fa na miki kwana 7 to ragowar ma sai na yi musu kwana bakwai bakwai.
Haka. Haka.
To kaga sai aka ce kenan rabon kwana kada ya wuce kwana bakwai bakwai in ba wata darura ce ta musamman ba.
Haka.
To sannan na biyu, zaka iya kuma yarjejeniya da matan wata ta saki kwananta ga wata. Kamar yadda Nana Ummu Sauda ta saki kwananta ga Nana Aisha, cewa duk ranar kwananta Annabi sallallahu alaihi wasallam zai iya haɗawa da kwanakinta da kwanakin Nana Aisha gaba ɗaya aka ba Nana Aisha.
Allahu.
Amma in yana da sha'awar shigo gurinta zai iya shigo a kwananta, in baya sha'awa to ta yafa kwananta a tafi wajen Nana Aisha.
Allahu akbar.
To sai yarjejeniya ta uku, idan mace mutum yana da mata sai ya zama ɗaya ba ta da lafiya, ɗaya tana al'ada, shi kuma yana da sha'awa, to zai iya zama da su a tattauna cewa duk fa ranar da na zo ina da sha'awa don wannan tana al'ada, wannan ba ta da lafiya, wannan ba ta nan ba, fa zan jira sai na bi wani layin kwanaki ba. Zan je wajen wacce take shirye ko take tsanaki. Haka ke ma zai faru gare ki idan na zo ke ma na sanar da waccan cikin larura zan zo, saboda wani baya iya jure ma ɗaukan kwanaki har ta gama al'ada, ko kuma a ce sai ya zagayo wannan tana al'ada, wannan tana al'ada, wannan tana al'ada, ta huɗu ce ba ta al'ada.
Allahu.
To kaga ya ce sai ya kwana nan ya biyu, sai ya kwana biyu a nan, sai ya kwana biyu a nan, kaga kwana shidan nan wani in ba mai ƙarfin sha'awa ba ne, ba mai ƙarfin sha'awa ne kuma ba mai haƙuri ba ne, to fa zai iya fita wajen aka haramta masa na iyalinsa ya je waje kuma ya abin da ba daidai ba.
Kafin ya zagayo. Haka, haka.
Saboda haka sai ya zauna da matan ya wayar musu da kai, in suka amince masa suka yarda, to wannan zai iya zagayawa su gabaki ɗayansu a dare guda in yana buƙata, wannan ba khususiya ba ce, amma sai da yardan matan.
To Allah ya dacar da mu. Allah gafarta malam, na ji an ce ɗan shege ba zai gaji mahaifinsa ba. To ni da mahaifi, ni da ubansa mun yi aure muna tare. Amma cikin farko na sani ya sani cewa ɗan gaba da Fatiha ne. To Allah gafarta malam, a irin wannan yanayin Akwai wata ƙofa da za a rufa masa asiri ya gaji babansa?
To asali dai ba gado tsakaninsu, tunda ai shari'a ce ta faɗa, kuma shine ƙaulin jamhur. Ƙaulin jamhur, wato mafi yawan malamai aka suka tafi. Akwai waɗanda suka saɓa.
Haka.
Sai dai mutum ya karɓi ɗan, to zai iya gado. Amma ƙauli rajihi wanda malamai suka fi tafiya a kansa da yawa, cewa wannan da ya ce alwaladu lil firash walil ahir alhajar.
Allahu akbar.
Alwaladu lil firash, ɗanka shine wanda matarka ta haifa, ita kuma matarka ita ce shimfiɗarka.
Haka.
Walil ahir, shi kuma mazinaci, alhajar. Alhajar a nan zai ɗauki ma'ana biyu: alhajar ko dai a je a jefe shi da dutse tunda ya yi zina, ko hajar a haramta masa
To.
wato gado, ko kuma a haramta masa bashi ɗa.
To na tsarewa kenan.
Ɗayan uku ne, yawwa, a tsare shi hajaru, a yi masa hajaru na hana shi ɗa, ko kuma na hana shi ɗan gado, ko kuma hana shi wato a halaccin wato auratayya tsakaninsu ko gado tsakaninsu.
Haka.
Saboda haka wannan shine ƙaulin jamhur. Amma idan alƙali ya ga akwai wata maslaha da zai iya amfani da ita, saboda hadisin Juraij da ya ce masa man abuka. Kaga lokacin da aka wa Juraij sharri, aka ce sun haifi ɗa da wata mata.
Haka.
Kaga ya tambayi ɗayan ya ce man abuka, waye babanka?
To, to.
Kaga sai ya ce masa wani ra'i ne, wani mai kiwo ne a dawa. To kaga ashe ya kira shi babansa ana.
Wane mutum.
Tunda ya kira shi babansa, to kaga wannan shine dalilin da yasa wasu daga cikin kaɗan daga cikin malamai, ba su da yawa, su suke ganin za a iya ba shi gado. Wasu kuma suka ce a sai dai ya masa wasiya.
To. To.
Dan wasu abin da suke yi, sai su fito ɓararo bayan yaro ya girma, sai su fito ɓararo su ce fa wannan ba ɗana ba ne, ba shi da gado. To sai ka ga rigima ta kaure, ai ta zuwa kotu, ai ta rigima, ai ta rigima.
Ya salam. Ya salam. Ya salam, ya salam.
Saboda haka maslahar a ɗauki gadon a bashi tunda dukiya ne, ya fi a tozarta shi, a tozarta 'yan uwansa, a sa zargi ga babarsa, a rikirkita family. Ka gane? Tunda dai har Allah ya rufa musu asiri ba wanda ya sani, to su ma ya kamata za bakin su su shiru ba wanda ya sani. Ko kuma tun yana da ransa ya raba gadon.
Shikenan.
Sai ya zama shi ya bashi da niyyar kyauta kuma raba su gadon. Ka gane? Ko kuma ya ja bakinsa ya shiru cewa ko da an ɗauki wannan dukiya an bashi, dukiyar ta fi sauƙi a bashi da a zo a ce ba kaza ba ne kuma jama'a su shiga zargi. Kaga shi an lalata rayuwarsa, an lalata ta 'ya'yansa. Kuma shi ma sa zargi ga babarsa, to aka ta haifi wannan da aka yi ta ɓoyewa. Su ma haƙƙan nan nasa da suka hana shi gadon, su ma sun shiga zargi.
Gaskiya.
So da shi kuma abin da shari'a ta ce jalbul daf'ul mafasid muqaddamu ala jalbul masalih.
Gaskiya. Haka.
Tunkuɗe ɓarna ya fi jawo amfani. Ɓarnar da za a tunkuɗe a wannan ya fi amfanin gadon. Saboda haka a bashi ya ci gadon tunda asiri bai tonu ba, ya fi a hana shi gadon asiri ya tonu bai ci gadon ba, kuma an tozarta shi, an tozarta mahaifiyarsa, an tozarta 'yan uwansa, an tozarta babansa, an tozarta family ɗin gaba ɗaya. Duk saboda 'yar dukiyar da za a bashi wataƙila ba ta fi ɗaya bisa kaza ba.
Wane. To Allah ya datar da mu. Masu sauraron mu da kallon mu, lokaci ya cin mana, sai kuma mun haɗu a haɗuwa ta gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
وليد قد نما وسما. أنت الهنا، أنت المنى، أنت الدنا، وأنا على ثراك وليد قد نما وسما. أنت الهنا، أنت المنى، أنت الدنا، وأنا على ثراك وليد قد نما وسما. وأنا على ثراك وليد قد نما وسما. وأنا على ثراك وليد قد نما وسما.